Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce wani bayani ne kun gani ba. Wallahi tallahi, saboda halin da ana ciki ban iya karya dan kwali ba. To me abin karya dan kwali a wurin? Ba sai kana cikin farin ciki ne zaka dinga sa mutane suna farin ciki ba. Duk da ni bana son saka mugun abu ba, amma wallahi tallahi na gaji, ni ina son karya dan kwali. Gwamnatin Najeriya, ku ne meeting nan, me ana kira shi, ana haɗa budget, buran uban waya mutanen da ana kama ne kuna yi budget a kansu. Ina ce mu ne da muna da rai za a yi budget a kan to an gama kama. Yanzu wani ya kai kuɗin fansa ma an kama shi. Me kuke so mu yi? Sannan na gani wayanda ya kamata su fita su cece mu sun fita suna magana wai menene, wai a daina ba ma yan masu kama mutane, wai a daina ba su kuɗin fansa. Idan aka daina ba su kuɗin fansa, wai Allah zai ka, wai Allah ne ko ku ne, ni ban sani ba ma, zai kawo ƙarshen menene, rashin tsaro a Najeriya da kame-kamen da ana yi. Wato su gama kashe mu tukunna, saboda an fita an ba da, an fara baida taimako ta gun mutane, shine kun ce wai mu daina, mu daina. Randa an ɗauki naku dai, insha Allah, randa an ɗauki naku za ku gane menene mahimmancin ka fita ka nemi taimako a wurin mutane a waje. Amma don Allah, don Annabi, ni ba wai wannan abu ina roƙon ku ne fa, saboda bai haye kan kowa ba. Saboda haka ku yi haƙuri, ni na ba ku haƙuri ne. Don Allah ku kawo muna ƙarshen rashin tsaro a Najeriya. Ehe,